أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya, yau 14 ga watan 6 a hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka zuwa garin Madina, yau 1447, a yau Lahadi kenan, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 miladiya, haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam, alif yau yana 2025. A karatu na jiya, karatu ya tsaya ƙarshen shafi na 12, inda Imam al-Busiri yake cewa wasi al'alamina ilman wa hilman fahuwa bahrun lam tu'ihi al'aba'u. Yau za mu tashi kan shafi na 13. Muna fata abin da za mu faɗa Allah ka samu faɗa daidai, abin da ya zamanto na kuskure kuma Allah ka yafe mana, ajizanci ne da halin koyo. Kafin mu ci gaba da karatunmu na yau, a karatunmu na baya akwai wata baiti da muka fassara ta, akwai wata kalma a cikin baitin ɗin da muka fassara ta da kuskure. Za mu gyara ta kafin mu ɗaura karatun ɗin zuwa gaba. Baiti ɗin shine nake cewa fagadat fihi, fagadat fihi wahya sayyidatun nisa'i wasayyidatu fihi ima'u. A jiya mun fassara kalmar ima'u da nuni, alhalin kalmar ima'u yana nufin bayi ne mata. Wannan shine kuskuren ɗin. Jiya mun ce wasayyidatu fihi ima'u, su wa'anda suke sayyidai, shugabanni kenan, kafin su zamanto wa'annan bayin, sai suka zamanto yanzu nan kuma suna nuni izuwa ga shi wannan bargon ɗin. To kalmar ima'u da muka fassara ta da nuni shine muke gyara ta yanzu nan, ima'u bayi mata. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma a baiti na mai bin shi inda yake cewa fatanazzah fi zatihi wa ma'anihi istima'an in azza min hajtila'u. To shi ma a jiya mun fasara kalman fatanazzah da cewa ya tsarkaka. To a fatanazza a nan ba tsarkakan ba ne, tana nufin a shaƙatawa ne. Kaman shi Imam Busairi yana zance da shi mai karanta wannan littafin ko wanda ake karanta mishi wannan littafin din, yana cewa fatanazzah, kai hutu, bi ma'ana ka yawata, ka shakata, fi zatihi, cikin kallo na zatin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa ma'anihi, da kuma duk wa'ansu ma'anonin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na aikin kirki da yake da ɗabi'unsu masu kyau. To ka yawata a cikin wa'annan abubuwan ɗin, abin da ya kama zati nashi da kuma ma'anihin ɗin, to ka shakata a ciki istima'an, ta hanyar sauraro da kunninka, in azza min hajtila'u, idan yayewa ka ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka ga wa'annan ma'anihin ɗin ya gagara, to ka saurara ka ji wannan abun ɗin. To ina tunanin wa'annan su ne baitocin da muka faɗe su a jiya, muka fassara fatanazzaha ɗin nan da kuma kalmar Imamu ɗin. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. To za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yau za mu tashi kan shafi na 12, 13. Imam al-Busairi ya ci gaba da cewa mustaqillun dunyaka an yunsaba al-imsaku minha ilayhi wal i'ta'u. Yana cewa kai mai sauraro ka ji, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duniyaka, wacan nan duniyanka wanda ka ba da rayuwanka a kai, damuwanka nimanta, ya za a yi ka same ta? To wallahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mustaqillun, ya kaskantar da ita. Ita duniyan din a ɓaci wanda take kaskantacciya a gurin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An yunsaba ilaihi al-imsak, ballantana a dangata al-imsakun hani, rashin kyauta na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ce ya riƙe duniya baya yin kyauta. Minha al-imsaku minha, riko da ita shine kamewa ga barin kyauta.
An gane ko? To ka dangana hakan din ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan abun din ya kori ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ga ita duniya din ga matsayin ta ma a gurin shi. Wal i'ta'u, abin da yafi dacewa da annabi shine ka tabbatar da cewa annabi mai kyautan duniyan ne, kyauta yake ba mabukata. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shamsun, ai huwa shamsun, shi rana ne na fadlin falala, wanda azzannu sani na haƙiƙa ta haƙaƙa fihi, ya tabbatu akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama cewa annahu, cewa shi shamsun ra, annahu shamsu, cewa shi rana ne rif'atan gurin ɗaukaka, wa diya'un da kuma haske. Fa'iza idan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma daha, ma ɗin nan za'ida ce, sai ka ce fa'iza daha, idan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana tafiya lokacin hantsi, nuruhu hasken shi mahazzilla yana shafe inuwa. Wa qad haqiqa ad-daha'u lokaci na hantsi athbata zilla, shi kuma ya tabbatar da inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama hasken shi idan ya fita tana shafe inuwan shi, ba a ganin inuwan din. Amma rana haskenta tana iya tabbatar da inuwa. Hakan ɗin yake nuna cewa hasken sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta fi hasken rana. Faka annama al-ghamamu idan baka san annabi sallallahu alaihi wasallama ba, man shine wanda azallat min dhillihi ad-dufafa'u, rundunan yaƙi, azallat ta inuwantu min zillihi da inuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ka'annama al-ghamamata, ka ce ita wacce nan girgijen din istawda'athu, ta bashi amana ne yayi ma mutane inuwan din. Alfada'ilu duk wani daraja khafiyat tana koyuwa indahu a gurin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata daraja idan ka jawo ta kawo ka hada ta da daraja ne sallallahu alaihi wasallama, sai ga wacce nan darajar ɗin ta kuma bata ta bace saboda daraja girman daraja ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ce kuma al-ahwa'u son zuciya da bata, wanjabat ta yaye bihi da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama an uqulina daga hankulan, domin shi ya zo ya nuna ma mutanen duniya yaya za a yi aikin da za a tsira. Wai shin amma asubuhi tare da bayyanan asubahi tajallin akwai wani sauran bayyana lin nujumin ga taurari? Babu. Am koko baƙa'un wanzuwa lizzalami yana tabbatuwa ga duhu ma'a shamsi tare da bayyanan rana? A'a. To hakan nan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama duk abin da take bata idan ta haɗu annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga ta yayi. Hakan nan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'jizul qawl wal fi'l. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ayyuka, yana da zantuka da ayyuka wal fi'al, afwan, alqawli zantuttuka, wal fi'ali da kuma ayyuka wanda yake mu'jizun mai gajiyar da kowane halitta yin irin wannan abun din. Karimul khalqi, annabi sallallahu alaihi wasallama shi mai girman kyawun khalqin ɗabi'a halitta ne, wal khulqin da kuma ɗabi'a. Muqsidun, sannan sallallahu alaihi wasallama mai adalci ne, mai ata'u, sannan sallallahu alaihi wasallama mai yawan kyauta ne. La taqis bin nabi fil fadl khalqan, la taqis khalqan, kadda ka auna wani halitta bin nabi da annabi sallallahu alaihi wasallama fil fadli gurin falala. Fa huwa al bahru, shi annabi sallallahu alaihi wasallama ai kogi ne. Wal anamu, amma sauran halittu kuma ida'u ai ƙananan ƙoramai ne, ida'un ƙananan ƙoramai. Kullu fadlin, duk wani daraja fil alamina a cikin halittu baki ɗaya. To sai ka ce alfudala'u famin fadlin nabi, to alfudala'u masu daraja ista'arahu sun yi aron wannan darajar ne. Famin fadlin nabi, to daga falalan annabi sallallahu alaihi wasallama ne alfudala'u masu daraja ista'arahu suka yi aron wannan darajar ne. Shukka an sadarihi, an tsaga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yana ƙarami, aka yi abun da za a yi a wannan lokacin din. Wa shukka lahul badru, sannan kuma nan baicin ya girma ya zamanto manzon Allah, an sake an tsaga mishi wata. Ai wa min sharɗi kulli sharɗi Ai yana daga sharaɗin kowane sharaɗi jaza'un, ya zamanto a samu sakamako. Sai ya zamanto wannan tsaga mai wata da aka yi din kaman jawabi ne da sakamako ne na shi wancan tsaga mai ƙirji da aka yi. Hakan din yana tabbatar da cewa wancan alama ce na annabta wanda aka mishi yana ƙarami kafin ya zamanto ba annabi a matsayin irkhas. Warama, sannan kuma yana daga cikin mu'jiza na Nabi sallallahu alaihi wasallam har yau warama bil hasa, yayi ji warama jaishan, annabi ya jefi rundunar yaƙi bil hasa da tsakon kwani, fa aqsada, wannan jifan da yayi sai ya halakar da rundunar yaƙi ga baki ɗaya. Ko ka ce warama, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jifa bil hasa da tsakon kwani, wannan jifan din fa aqsada jaishan, sai ya halakar da rundunar yaƙi da suka fito yaƙan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jifan da annabi yayi, mal'asa, wa ne sanda na Annabi Musa inda gurin wannan mu'jizan din, wa mal ilqa'u, wane jefa sandan nan da Annabi Musa yayi shi ma gurin wannan jifa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da wannan tsakonkwanin din. Wada'a, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a lil anami, ga halittu, id lokacin da sanatun, shekara, shahaba'un, wanda take mai fari, da hamatum, ta lulluɓe su, min umuliha, daga tsananin farinta. Wannan shine ƙarshen shafi na 13. Muna fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, kusakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kake mana.